Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da kasancewa a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafin Ya Faru a Kaina, wanda Rahama Muhammad Rufa'i na Lela ta wallafa. Sunana Hadiza Jinta, kuma ni ce nake karanta muku. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Hairana take ta faman zance ita kaɗai a falonta har ya Ahmad ya dawo ya tadda ta, wanda ta juyo domin ɗaukar waya ta kirawo Hisham. Suka yi kicibis ita da ya Ahmad a nan ne kuma ya rungume ta, runguma wanda aka ce mai cike da zallar ƙauna, inda cikin mamaki za ta yi mai magana ya saka mata ɗan yatsansa a baki da alamar baya son ta ce komai. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wannan dare dai sam Nuwaira bata bar Hisham ya sake ba, don ta saka tsoro a ranta da gaske. Tana jin ya ɗan yi motsi za ta ƙara ƙanƙame shi. Cikin dare Hisham ya tashi domin gabatar da sallar nafila. Tare suka tashi suka gabatar, suna idarwa ta kuma matsowa gare shi. Washe gari tare suka hada breakfast, suna cikin ci ne ta ce, "Dan Allah love, kar ka bar ni ni kaɗai a gidan nan." Ya ce, "Tsoron me kike?" Ta ce, "Kawai ba na son hakan ne." Ya ce, "Masu gadin ki mutum shida ne, lovely, kuma a yanda kika yarda da Allah na san ba zai bar ki haka ba. Ki nemi kariyarsa, ki cire tsoron gidanki, ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali, please. Duk da ba inda zani yau da gobe da jibi ma, amma ina son ki cire wannan tsoron a ranki, ba na son shi." Hawaye ne ya zubo mata, ta share da bayan hannunta. Sai ya ajiye cokalin da ke hannunsa, ya ɗago da haɓarta, ya ci gaba da cewa, "Na daina takura ki akan sai kin gaya min ainihin abin da ya faru, don na san koma menene miki zafi sosai da kuma tsoratar da ke. Hakan yasa na janye ra'ayina na lalle sai kin gaya min. A yanzu samun nutsuwar ki nake nema, my aunty. Don Allah ki ji tausayi na, ki bani farin ciki, ki tsaye da tunaninki akan abin da ya dace, ki matsa da abin da ba shi da amfani a gare ki, ki daina fitinar zuciyarki wajen jefa mata tunani barkatai, na samu nutsuwa don Allah." Ya kai ƙarshen zancen da manna kanta a kirjinsa cikin matuƙar santa da ƙaunarta. Aiko cikin kuka sosai ta ce, "Wallahi labarin da na bayar ba na gaskiya ba ne, kuma wallahi ba zan taɓa faɗan gaskiya ba, don an ja min kunne akan idan na faɗa sai an kashe ka. Ba na son na yi bawan baƙanin, wannan yasa ba zan iya gaya ma kowa ba. Don Allah ka yarda da ni, nan na ki faɗa ne don ba na so na rasa ka." Hisham na jin haka ya ɗago da fuskarta, ya sakar mata kiss a baki, ya ce, "Na gode sosai da ƙaunar da kike min, amma ki tabbatar min da zancen da zuciyata ke gaya min tun jiya. Ki tsaida min da tunani na, ki gaya min Amir yana raye ko ya mutu." "Ya mutu," shine amsa da ta bashi cikin sauri. Sai da ya rintse idonsa bai buɗe ba ya ce, "Kuma akan idonki komai ya faru ko?" Mai da kanta kan kirjinsa ta da ɗaga mai kai. Shiru Hisham ya yi, nan gabansa ya ɗauki bugawa da ke kanta yana kan ƙirjin nasa har yanzu. Nan ta ji yanda yake bugawa. Ta ɗago da sauri ta kalle shi, lokacin ya buɗe idon nasa, sai ya ƙarfin halin sakar mata murmushi, zuciya cike da wani birkitaccen tunani. "Kar ki damu da buga da zuciya ta ke yi, ina lafiya lau, my aunty. Na gode da sanar da ni hakan da kika yi." Ya ce mata hakan yana mai shafa fuskarta. Murmushi ta yi da cewa, "Sai mu yi shiru, kar mu gaya kowa, mu yafe ko? Kaga sai Allah ya dube mu ya ƙara bamu wani cikin sauri ko?" Murmushi yake mata, "Gaskiya idan baki koyi wayo yanzu ba, ba za ki taɓa yin sa ba, my aunty." Ya faɗi hakan a ransa. A fili ko cewa yi, "Haka ne, my aunty, muna addu'a Allah ya bamu wannan." Jin amsar da ya bata sai ya sa ta mai da kan nata kan kirjinsa, zuciya cike da yarda da amsar da ya bata. Sai da ya sama mata nutsuwa ya tabbatar ta sake, don har abincin ranar ma sai da suka yi. Suka gabatar da sallah azahar, sannan ya fita ya bar gidan. Ce mata yi za shi asibiti amma yanzu zai dawo, amma a zahiri gidan su Hasina yi. Yadda kwanaki ya fakin na motarsa a ƙofar gidan nasu, haka ma yanzu babu ɓata lokaci. Nan ya hau kiranta a wayarsa, lokacin suna tare ga baki ɗayansu, wato Minatu da mamin nasu da Hasina, sun saka ta a gaba kan sai ta gaya masu gaskiyar me ke tsakaninta da Nuwaira. Su ba su yarda da labarin da ta basu a baya ba, banda haka me zai sa daga ganinta Nuwaira ta tsorata? Gyara zama Hasina ta yi ta basu labarin da ya gigita su. Magana wannan kasa yi mata suka yi. Kawai sai suka zuba mata ido, musamman momin su ta yi imani ba ta haifi yar da ta yi wata sak ba kamar Hasina. Suna cikin hakan ne kiran wayar Hisham ya shigo wayarta.
Tana ganin hakan ta ji gabanta ya wani tsinke ya faɗi. A hankali ta ɗauki wayar da cewa, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka." Ya ce, "Tare da ke, ina ƙofar gidanku, ina buƙatar ganin ki cikin sauri." "To gani nan zuwa," ta faɗa masa hakan da kashe wayar, tana mai faɗawa tunanin ko dai malamin nata ya yi saurin yi mata wani aiki a kan sani. Nan dai ta zari gyalenta da feshe jikinta da wani shegen turare mai tsadar gaske. Sai dai tana zuwa wajensa ya kau da fuskarsa alamar bai ji daɗin ƙamshin ba. Sai dai kawai ta ce mai, "Ƙamshin bai maka ba ko?" Ya ce, "Ki mamakin hakan kawai, musamman idan kika yi duba da yadda turaren yake da tsada." Ya kai ƙarshen zancen da jan tsaki. Kallo ɗaya za ka yi mai kasan ya ji takaicin ɓata lokacin nasa wajen bata amsar tambayar tata, duk da ko ba mai daɗi ya gaya mata ba. Haka dai ya ci gaba da ce mata, "Hakan ba shi da wani muhimmanci a gare ni, kawai na zo ne na ji dalilin da ya sa kika dasa ma matata tsoron ki a ranta, bayan a da ba ta jin tsoron ki. Abin mamaki ne sosai ta tsinci kanta cikin hakan ba tare da na zarge ki ba." Ta ce, "Ayya, abin mamaki, wai da gaske ni Hasina Nuwaira take jin tsoro?" Ta yi baki da ci gaba da cewa, Gaskiya ba kai ba, wani ma idan ya zo wucewa ya ji hakan dole ya zarge ni. Amma abu mai mahimmanci a nan, me zai hana ta gaya maka dalilin da yasa take jin tsoron nawa, tunda ni dai ba ni da masaniya akan hakan, kuma ɓata lokaci ne ka zo kana tuhuma ta fa. Sannan abin kunya ne a gare ka matarka ta ki gaya maka gaskiya akan wani abu da kake nema, ta barka cikin gagarumin neman gaskiyar a gurin wacce ba ta da haƙƙi akan hakan. Ni dai ban san me yasa Nuwaira jin tsoro na ba. Ni fa a yanzu na ma fara zargin akwai wani abu da take son kulla min saboda tsabar ƙiyayyar da take min, musamman idan na yi duba da yadda 'yan sanda jiya suka zo suka hankaɗa ƙeyata zuwa wajensu tare da yi min wasu tambayoyi kamar ni ce na sace mata ɗanta. Duk da na yafe hakan da aka min jiya, amma hakan bai ishe ku ba, sai da yau kai kuma ka zo gare ni da wani sabon salo, to gaskiya ba zan iya ɗauka ba. Kar ka ƙara zuwa gare ni da wannan maganar. Hisham ya yi murmushi da son matsa kusa da ita, kamar ta ankare ta fara ja da baya da baya. Shi ko bai daina matsawa gare ta ba har sai da ta kai can jikin bango, sannan ya kai hannunsa kan fuskarta ya zagaye fuskarta ta yana cewa, "Idan na gane cewa da sa hannunki akan bacewar yaro na, wallahi ba abin da zai hana ni ɗaukar wani mummunan mataki a kanki wanda baki taɓa jin irinsa a kaf tarihin rayuwarki ba." Yana gama gaya mata hakan ya sakar mata wani shege murmushi da juya zuwa motarsa, yana mai ci gaba da cewa, "Daga wannan ranar zaki gane ashe kallo na kike daga nesa, san baki san waye Muhammad Hisham a kusa ba." Yana kaiwa nan ya ba ma motarsa wuta. Ai ganin tafiyarsa ya sa Hasina sauke ajiyar zuciya cike da wani tunani. Ko da ta koma cikin gidan nasu, samun Muinatu ta yi ta saka ɗanta a baya da alama tafiya gida za ta yi. Ta kalli Hasina ta ce, "Hisham ne ya zo ya ja miki kunne ko?" Ta ce, "Ya aka yi kika sani?" Ta ce, Yanayin da kika shigo da shi shi ya sanar min da hakan. Zan gaya miki wata gaskiya, ki gudu Gana wajen wannan ƙawar taki, don rikicinki da Hisham ba ƙaramin abu ba ne, don na yi imani Hisham zai iya yi miki komai akan wannan lamarin. Ba fa inda zani, don ni ba matsoraciya ba ce, kuma akan cikar burina zan iya yin komai. Kika sani ko yanzu aka fara wasan?" Momus ta ce, "Da kyau yarinya ta, insha Allah ba za ma ki samu matsala akan dukkan cikar burinki ba." Minat ta ce, Allah isa dai karkin buga game over tun daga yanzu." Ta ce, "Ba ni ba buga game over har abada." Murmushi Minatu ta yi da barin gidan ba tare da ta ƙara ce mata komai ba. Washe gari da misalin ƙarfe 2, Khadija matar Sadiq ta je shagon Arfat mai gyaran jiki don ta wanke mata kanta, da ke shagon nata irin na yaran mata ne. Komai na buƙata akwai shi a shagon. Dama labarai ne suke kallo amma keken TV ɗinta, sai kawai aka sako cigiyar neman Abir, ga hotonsa da na Hisham. Arfat na girgiza kai da cewa, "Hasina ko bala'i, shegiya don rashin imani, ta rasa me za ta yi a rayuwarta sai cutar da wannan ɗan yaron da bai ji ba bai gani ba." Ai Khadija na jin haka ta ɗago da kanta ta kalli Arfat ta ce, "Subhanallah, kina nufin Hasina ce ta aika wannan aika-aikan?" Cikin tsoron Arfat ta ce, "Kin san Hasina ne ko kina da dangantaka da Nuwaira ne?" Cikin wayo da dabara Khadija ta ce, "A'a, ban san wata Nuwaira ba, amma na san Hasina farin sani, kuma kullum gaya mata nake ta rage mugunta da bakin hali, amma san ba ta ji. Ki duba yanzu ki ga abin da ta aikata. Fi sabilillah, me za ta je ta gaya ma Allah akan wannan zunubi mai girma da ta aikata?" Arfa ta sauke ajiyar zuciya da cewa, "Wallahi har hankali na ya tashi. Cewa nake ko ki yar uwar Nuwaira ce, ki je ki faɗa mata ki ja min bala'i, duk da bala'i na ya fi na Hasina, amma dole a yanzu Na ji tsoronta, don wannan abin da ta aikata ba duk ɗa bane zai iya aikatawa. Khadija ta ce, "Ai ni ban taɓa ganin mugunta da baƙin hali irin wannan ba." Arfa ta ce, "Ni ma haka, kin san ai ana kwana 2 da faruwar lamarin aka baza a gidajen rediyo da TV, duk tashar da kika kama zancen kenan da ake yi. Wannan yasa da ta zo nan na wanke mata kai aka sako cikiyar, sai naga ta kyalkyale da dariya ta ce, sai ni Hasina, waye isa ya ja da ni? Banda ni wa zai yi hakan?" Jin wannan kalaman nata yasa ƙwaƙwalwa ta shiga tunani. Nan na tuno tabbas wannan Hisham ne wanda kullum take yawan magana a kansa za ta aura, shine ya missing ɗin yaronsa, don tana nuna min hotonsa da nata ta ce min sun dace da juna ko, nakan kuma ba ta amsa da cewa eh. Cike da son ta tabbatar min da zargina na ce mata, "Wannan ai saurayin nan naki ne aka nuno, kan dai ya samu bebi ne kika raba shi da bebin da barin su cikin nema. Kin san da ke ta san ban san kowa nata da na Nuwaira ba, shi yasa ta ce min eh. Ke ma ai shaida ce akan san da nake masa, amma yayi buris da soyayya ta. Ke dai a barka za a cikin gashinta. Yaron su ne dai baya raye, sai naga abin da za su. Wallahi Khadija, ina jin hakan na ji tsoronta ya kama ni, dan ni duk abuna ba zan iya kisa ba." Hawaye ne mai zafi ya zubo ma Khadija cikin kuka sosai ta ce, "Allah ya isa, Allah ya isa ma Hisham da Nuwaira. Wallahi Hasina ba za ki mutuwar mutunci ba." Arfat ta ce, "Ki yi haƙuri Khadija, kuma kar ki gaya ma kowa don ba na so ki ja min bala'i." Tashi Khadija ta yi, kan nata bai gama bushewa ba, ta yafa gyalenta, sannan ta zuge jakarta ta ciro kuɗinta ta bata, sannan ta ɗauki bebinta ta fice ba tare da ta ce mata ƙala ba. Bayan ta ba motar ta wuta, sai ta hau kiran mijinta Sadiq. Lokacin ya shigo asibitin Ahmad kenan, ko fakin bai yi ba ya ga kiran nata, sai da ya ɗauka yana cewa, "Ki huta lafiya, my love." Cikin sauri Khadija ta katse da cewa, "My love, ka san duk Hasina ce ta ja mana wannan masifar da bala'in." Cikin rashin fahimta ya ce, "Ban fahimci me kike magana akai ba." Ta ce, "Ina nufin Hasina ce ta sace Amir dan Hisham kuma sun kashe shi. Yanzu nake je a wajen wata ƙawata Arfat da na je wanke kai da na gaya maka zani." Cikin mamaki ya ce, "What? Me kike cewa ne?" Aikan ta bashi amsa idansa ya hango masa Hasina ta fito daga cikin asibitin, da alama ta je neman Hisham ne. Ila bata san ya ɗauki sati kafin ya fara zuwa asibitin ba kamar yadda ya gaya wa Ahmad. "Wallahi da gaske nake gaya maka, Arfat ba makaryaciya ba ce. Na san ba za ta mata kage ba, kuma kai tunanin tsoron da Nuwaira ta nuna a kanta a asibiti shekaran jiya." Khadija ta kai ƙarshen zancen da sakin wani kuka. Cikin ɓacin rai ya ce, "It's okay, ki kwantar da hankalinki, kuma kar ki gaya Nuwaira bare Hisham ya ji, dan gata ta fito daga asibitin ya Ahmad za ta shiga motarta, bari na bi bayanta na ritsa ta." Khadija ta ce, "To, amma ka kula da kanka dan Allah, kada ka bari ta yi maka wani abu, dan na tsorata lamarinta." "Kar ki damu matata, ki dai kula min da kanku." Ta ce, "Insha Allah, yanda ka bar mu da safe haka zaka dawo ka tarar da mu." Murmushi ya mata da kashe wayar. Nan ba ta da ɓata lokaci ba ya juya kan motar sai bi bayan Hasina wacce take tafiya a hankali. Wata unguwa ta yi, unguwar ta manyan mutane ce. A nan kusa wani gida ta yi fakin da fitowa daga motar tata. Shi ma Sadiq da ya tsaya ya fito daga cikin motar tasa ya nufe ta, ransa a matuƙar ɓaci. Yana zuwa kusa da ita bata ankara ba ya ɗaga hannu ya sharara mata wani shegen mari. Ta kalle shi a firgice da cewa, "Kan uba, mene maka da zaka mare ni haka?" Ya ce, "Ubanki kika yi mu. Wato ke munafuka mara imani da sosai ko ki rasa wanda zaki cutar a duniya sai dan Hisham wanda bai yi miki komai a rayuwa ba. To ki sani kin ja ma kanki bala'i da shi ne silar ajalinki." Cikin rashin kunya ta ce, "Kuskure na farko da kai a rayuwarka Sadiq shine na sanin wannan sirrin nawa. Idan ka ga na barka da rayuwarka, ka canza min suna daga Hasina na koma wata." Yana ƙoƙarin bata amsa sai ganin wata mota baƙaye ta tsaya a gabansu. Wasu mazaje huɗu suka fito daga cikin motar. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san ba musulmai ba ne, babu ɗigon imani a tattare da su. Hasina ta yi dariya ta ci gaba da cewa, "Ka san a yau nake son wa'annan su je su kashe min Hisham, saboda malami na ya tabbatar min da cewa asiri na ya kusa tonuwa. Shine naga gwara na kashe Hisham ɗin, Nuwairan ta rasa ta rasa, ni ma na rasa, da asiri na ya tono. Ina yi ba wan bakanin na kira numban Hisham ɗin bai ɗauka ba, shine yanzu na je asibitin su dan na tabbatar da inda yake na gaya waɗannan mutanen nawa, amma sai na samu baya nan, wai ba zai zo asibiti ba sai bayan sati ɗaya. Wannan dalilin yasa na zo nan mu haɗu da su don mu san me kuma za mu, sai kuma ga ka, ashe kana ta following ɗina ban sani ba. To ka sani ka biyo mutuwarka." Mamakinta da al'ajabi ne ya kama Sadiq, dama ashe matsiyaciya ce bai sani ba.
Wannan lamari ya firgita shi matuƙa. Bai ankara ba ya ji tana ba mutanen nata umarni su kashe shi, amma a cikin motarsa. Ta kai ƙarshen zancen nata da nuna musu motar tasa. Ai ba zato ba tsammani sai jiya suna bankaɗa shi. Tsabagen mutuwar da jikinsa ya kasa yi musu magana yi. Ya shiga motar tasa yana kallon ikon Allah. Mutum ɗaya ne ya shiga motar ya manna mai bindiga a ƙirjinsa. Ganin da gaske harbinsa zai yi, ya yi ƙoƙarin bige hannunsa. Aiko cikin rashin sa'a, ashe shi a daidai lokacin ya ma sakar masa harsashin, sai dai bai same shi a daidai setin da ya so samunsa ba, amma ya kauce ma zuciyar tasa sai ya same shi a kafaɗarsa. Amma da ke Sadiq ɗin ya saurin dafe ƙirjin nasa da kafaɗarsa, sai mutumin ya yi tunanin ya same shi a inda ya dace ne, musamman da ya ga ya kifa kansa akan matuƙin motar. Sai kawai ya fita yana cewa, "Hajiya, an gama miki da shi." Hasina ta taɓe baki ta ce, "Aikinka ya yi kyau. Yanzu ga adireshin gidan Hisham ɗin. Ku kashe shi da kyau, ba na son da ji mutuwarsa ta kai gobe. Ina son ko ta halin yaya ku kashe min shi a yau." "Ba ki da matsala, Hasina," ogansu ya gaya mata hakan da yi ma yaran nasa nuni da su tafi. Aiko nan dukansu suka shige wannan bakar motar tasu suka bar wajen. Ita ma ba tare da ta ɓata lokaci ba ta yi saurin shiga motar ta, ta bar wajen tana mai murmushi. Yau daɗin su Hisham ɗin zai ji mutuwar yaransa biyu, don an tabbatar mata mutanen sun iya kisa cikin ƙwarewa ba tare da an gane su ba. Haka kawai ta ji a ranta ta yarda da su. Sadiq bai mutu ba kamar yadda suka yi tunani, dan ne zafin harsashin ya irin nasu na yara yaran maza ya yi musu lambo kamar ya mutu. Sai da ya tabbatar da tafiyarsu dukansu sannan ya juya kan motarsa cikin ƙarfin hali irin nasu na maza, yana kuma Allah wadai da unguwannin manya. Sai a zo a yi kisa a unguwannin ba wanda ya sani saboda tsabagen bakin hali na ba ruwan wani da wani. Da ƙyar da siɗin goshi Sadiq ya iya kai kanshi asibitin Ahmad ɗin. Kiransa ya yi a waya ya ce mai ya fito ƙasa a harabar asibitin nasa, yana buƙatar taimakon gaggawa. Ahmad na jin haka ya saurin fitowa yana tunanin me kuma ya same shi. Gaskiya hankalinsa ya tashi da ganin halin da yake ciki. Nin ya shiga tambayarsa waye harbe shi, me yake faruwa. Ya ce mai su dai yi abin da ya dace kuma kar ya gaya wa kowa tukunna, sannan ya gaya Hisham ya nutsa a waje ɗaya. Hankalin Ahmad ya ƙara tashi. Nan dai ya kwala ma mataimakansa kira, suka taimaka mai suka shigar da shi ciki. Ba batun ɓata lokaci kuma suka hau yi mai abin da ya dace. A lokacin kam ya riga da ya fita daga hayyacinsa. Ahmad dai ya kira Khadija ya ce ta zo asibiti yanzu, Sadiq ba shi da lafiya, amma kar ta gaya kowa. Cikin tashin hankali ta saɓi ɗanta sai asibitin. Lokacin da ta gane me ya faru da mijin nata, kuka ta saka, hankalinta ya gama tashi. Ta san Hasina ce ta mai haka dan ya gaya mata zai bi bayanta, amma bata gaya Ahmad komai ba. Ta dai shiru ta ga farfadowar mijin nata. Aiko sai bayan isha'i ya samu kansa. Lokacin Khadija ce take tare da shi, don haka sai ya fara gaya mata abin da ya faru. Tana cikin tsine ma Hasina Ahmad ya shigo. Nan ko ba ta da bata lokaci ba Sadiq din ya kwashe komai ya gaya mai. A nan ko da misalin ƙarfe 9 a Hisham ya saka Nuwaira a gaba wai su je asibiti ya ƙara duba lafiyarta. Ta ƙi, amma ya nace mata don zuciyarsa ce ta hana shi haƙurin kar ya bari sai ta ɗauki sati ɗayan da ya faɗa. Gwara su je yanzu ya ga meye ya faru, tunda ma dare ne zai fi bashi abin da yake nema. Suna shirin fita daga falon nasu ne ɗaya daga cikin securitin gidan nasu ya kira Hisham ɗin a waya yana gaya mai sun fa kama wasu mutane guda huɗu suna son shiga masa cikin gidan ta barauniyar hanya, kuma daga dukkan alamu kisa suke son aiwatarwa don gasu da makamansu. Hisham ya ce, "What? Ga ni fitowa, ba ni minti ɗaya." Nan ya ja hannun Nuwaira suka fito harabar gidan. Aiko a nan suka ga mutanen security nasu sun kama su da ƙwace makaman nasu. Hisham ya kare musu kallo cikin mamakin su ya ce, "Me suke nema a gidana?" Shiru suka yi mai. Ganin hakan ya sa ya kira 'yan sandan nasu da suke ta bincike akan faruwar lamarin, ya ce da su su zo, an kama wasu mutum huɗu a gidansa suna son shiga ta barauniyar hanya. Ainihin suka ce ga su nan zuwa. To mai sauraro, a nan ne za mu dakata, sai a biyo mu a cikin shiri na gaba don jin daga inda za mu ɗora a wannan littafi na Ya Faru a Kaina na Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Suna na Hadiza Jinta.
Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya, a nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet.